Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratech. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku hanyar da ake bi wajen tura bayanan chatting ɗin da budurwarka, ƙanwarka ko kuma saurayinki yake yi a WhatsApp ɗin shi. So wannan bidiyo ne mai matuƙar amfani sosai. Ina so ku kalle shi har ƙarshe domin ku fahimci yadda ake yi kuma ku amfana. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku, ta yadda da zarar mun ɗora su za ku same su. Akwai hanyar da ake bi wajen duba bayanai na chatting da wani yake yi a WhatsApp. Za ka tura shi zuwa wayarka cikin sauƙi. Abin da za ka yi shine ka samu wannan wayar ta budurwar taka ko kuma wayar saurayinki, ki karɓa na 'yan mintuna kaɗan. Kana karɓa, abin da za ka yi, sai ka shiga WhatsApp ɗinta. Je ka lalubo chatting ɗin da kake zarginta da shi. Misali, ina zarginta da wannan chatting ɗin. Ina zargin abin da suke tattaunawa, ban yarda da shi ba. Abin da za ka yi shine ga ɗigo uku can hannun dama sama, taɓa. Ga more, ka taɓa. Export chat na biyun ƙarshe, nan za ka shiga. Za ku ga an ce without media ko kuma include media. Without media shine za ka tura bayanan chatting ɗin kawai ba tare da hotuna ko bidiyoyin da suka yi sharing ba. Shi kuma include media shine har hoto har bidiyo da aka yi sharing a wannan chatting ɗin, ya zama na ka tura shi can inda kake so ka tura shi. So zan shiga without media saboda bana buƙatar hotuna ko bidiyoyi. A nan an baka zaɓin wuraren da zaka tura, har email ɗinka zaka iya tura shi. Amma na zaɓi na tura WhatsApp ne saboda ya fi sauƙi nan. Bari in tura WhatsApp kawai. Bari in sa lamba ta. Gashi nan zan tura. Gashi nan na tura shi ya je. To domin kada ta gane, abin da za ka yi shine sai ka zo wajen chatting ɗinta, sai ka goge wannan saƙon da ka tura. Ka danne shi, ga abu alamar gogewa daga tsakiyar sama, taɓa. Delete media in this chat. Kakka cike wannan wajen, saboda in ka cike zai goge wato saƙon da ka tura. Kawai sai kai delete. Ka yi delete ɗin chatting ɗin, ba za ta gani ba. Miƙa mata wayarta. Nan kuma a wayarka kawai sai ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka. Za ka ga wannan chatting ɗin, gashi nan, sai ka buɗe shi. WhatsApp chat with Usi, title ɗinsa kenan, sai ka yi downloading ɗin shi, sai ka shiga cikin shi. Wannan shine WhatsApp ɗin gaba ɗaya, chatting ɗin da suke yi na WhatsApp ɗin. Sai ka zauna a nitse da rana da lokaci da kuma wato ainihin date da aka yi wannan chatting ɗin dukansu, sai ka karanta shi. So wannan hanyar da muke bi kenan wajen karanta saƙon da ake zargin ana yi a WhatsApp cikin sauƙi. Idan ba ku yi subscribe ba, kada ku manta ku yi subscribe. Sannan idan akwai wani abu da ba ku gane ba, ku yi magana a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.